Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Zatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, yar makaranta Amatullah.
Jama'a, yaya, me ya faru na ga an tara ƙofar gidan haka?
Ba an ce aka tara su ba?
Wa? Yata? Ni yata bata rasu ba. Ba wata yata ta rasu.
Alhaji, haffa gida Sabi ya je same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu. Kuma kai yanzu kana cewa yarka bata mutu ba.
Shi Sabin shi maka yata ta rasu?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata rasu ba. Jama'a, kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi da shi. Ni ba wani yata ta rasu. Amma yaya na za ku? Za ku shiga ciki? Gidan zan bari ki wallahi gidan ki ne. Tun da zaki kwakwaya. Ku kama hanya ku ba na hanya kace da ku.
Haba Alhaji.
Jama'a.
Haba Alhaji. Ya yarka ta rasu? Ka ce wai yarka bata mutu ba. Ka rena mutane hankali.
To, amma na maka bayanin nan ne ko?
Alhaji, haffa gida Sabi ya je same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu.
Shi Sabin shi ya gaya maka?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata mutu ba. Ni ban rasa yata ba, yata bata rasu ba. Saboda haka kowa ya kama gabansa, kowa ya tafi da shi.
Malam.
Eh?
Sai irin magana kake yi haka?
Abinda kunnen ke ji.
Ka dinga irin wannan mummunan kalamai akan yarka bayan ta rasu? Haba Alhaji, me zai sa ka yi wa yarka irin wannan abu?
Yata koko yarki? Nace yata koko yarki?
Alhaji, bai kamata ka hukunta ta da mummunan zato abin da baka da tabbas akan shi ba. Ka dinga yi mata wannan zato. Haba Alhaji, bayan rasuwarta ka dinga irin wannan kalamai akan yadda ka haifa a cikin ka.
Ba tabbas ta shiga hotel? Nace ba tabbas ta shiga hotel?
Ha! Wai Alhaji, shin wannan magana da kan yi a cikin hankalin kake ko kuma ka samu taɓuwa hankali ne?
Abin da ya fita mu hankali ma sai in samu. Dan ba zai yiwu ba a ce na ba yarinya tarbiyya shekara da shekaru, lokacin gangani ya bata mun tarbiyyarta. Kuma a ce ba zan magana ba, ba wanda ya isa. Bilal da ba wanda ya isa. Saboda haka na ce da ku to kowa ya kama gabansa ya tafi inda zashi. Ba wata magana ba ce mai tsawo, ni ne dai mai gida ko? Dan haka na ce abin nan. Yaya, ina zaki? Munafuka kun ganta. Kun ganta ne ta bata mun tarbiyya. Ita bata mun tarbiyyar yarinya ga ta nan munafuka algunguma. Ta yi ta ɗauke min yarinya suka yi suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Shi ne abin da ya kamata. Sai je ku binne ta a gidanku a can yafi. Tunda wannan yarinya da ni wai ta ma wai ke kin fita ma a wajena to ba zai yiwu ba.
Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa, ba mu yafe maka ba. Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinya da ko bin ne ta ba a yi ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa. Ni ne nake ba da tarbiyya a gidana. Kika je aka haɗa kai da ki aka bata min yarinya har aka je aka kashe min yarinya. Kuma kice zaki mun Allah sai dai muku Allah ya isa. Allah sai dai muku Allah ya isa. Zaki zo ki mun hauka. Hauka ake yi? Ina ganin in dai wannan ne zan samu zaman lafiya. Eh, ba da wata yani ne wanda wai ka ce wai ta mutu. Ba zai yi ba. Kowa ya tafi sa. Ba nan za a zuwa.
Allah sarki.
Ali, me yake faruwa ne?
Baba ne yake ta koran jama'a wai yake cewa da su wai Amatallahi ba yarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barin je in same shi. Barin je in same shi.
Kowa ya bar gurin. Saboda haka wannan magana ce da ita na gama yi kurum. Ba wani da zai daga min hankali a nan gurin. Sai dai kowa kuma ya kama hanyar sai tafiya sai da shi. Ai ba hauka ake yi ba.
Haba baba. Haba. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne.
To gaya mu abin da yake daidai ko kuma wanda shi ya kamata sai ka gaya mun kai.
Baba, kafi ni sanin abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, wato wannan abin ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a shigar da yarinyar nan cikin gida, a yi mata wanka, a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba. Kuma kai ka fita harkata. Zan ci mutunci kan shiga wannan sabgar. Babu ruwanka, ka fita harkata. Na dai gaya maka ka fita harkata. Hauka ake yi ko ni mahaukaci ne ko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Tafi can ku je ku tabkarsa ku je ku yadda za ku yi ta. In ga yadda za a yi. Malam Hassan, na fa ce ka ja tawagar jama'a nan ku bar mun ƙofar gidana.
Amatalla ba ta da gidan da ya wuce wannan.
To.
Idan kana tunanin ta aikata wani abu, kamata ya ka ba ta waɗannan 'yan awoyin ta shiga gidan nan, a yi mata wanka, a yi suturarta, daga nan sai ta fita har abada.
To ba za a bata ba. Na ce ba za a bata ba. Ko gidanka ne, ba za a bata ba. Kuma ita ai ta riga ta bar nan gidan. Tuntuni ta riga ta kwashe kanta daga wani ma'aiki, ta bar nan gidan.
Baba, ba kwana za ta yi a gidan nan ba.
To.
'Yan awoyi take buƙata, ko wanda baka sani ba ka bashi, ballanta na ita.
Mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni in ɗauki gidan ba wanda ban sani ba ya so ya shigo min ciki, bari kuma na wani cikin jini na a ce an yi aikata irin wannan rashin mutunci, kuma ka zo kana gaya min wannan magana?
Baba, sai an yi wa Amatalla sallah a gidan nan.
To sai a gaya mun ta yaya. Nace sai a gaya mun ta yaya, tunda gidanka ne sai a gaya mun ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan.
Nan gidan? La ilaha illallah. Yahu! Yahu! Za ka kona min gida? Yahu! Dan Allah ka zo kona min gida. In kai mara kunya ne ka zo kona min gida. Tunda gidan kana jin naka ne, to ni ka zo ka kona min gida. Ko kuma duk jama'ar ma don ka taro mutane gaba ɗaya a zuwa ce za ka kona gidan ka ga yadda zan gidan. Ma ku shi kai ko ni ba ko hauka nake ni. Za ka zo kana ga cewa za ka kona min gida, ka zo kona gidan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ya na ga an yi cirko cirko a nan. Ya lafiya?
Yau Malam Liman. Barka da zuwa.
Yawa.
Amatullahi ne ta rasu. Amma baba ya hana a shiga da ita ciki.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa, shekaran jiya Amatullahi ta fita za ta je gidan ƙawarta. Jiya kenan. Shi ne yau aka samu labarin gawarta a Sawaba Hotel. Shi ne muka je muka ɗauko ta. Shi ne ce ba za a shiga ya mata sutura ba.
Malamizu, addinin Musulunci bai baka damar ka hana ai jana'izarta a gidanka ba. Ko ma dai menene zargin da yake mata, ko kuma kana ganin laifinta, to ai laifinka ya fi nata.
Bare ma babu laifin da ta aikata. Janta aka yi aka kai ta hotel ɗin.
Yawwa, to ga ta nan.
Kuma duk ake hukunta ta da laifin zahiri bayan da abin da yake koyi ba a san shi ba.
Adama, za a shigar da ita gidan nan, ai mata wanka, ai jana'izarta, shiga cikin gida.
Hayya, wanda ke, wanda wannan banda ita. Ba ki shiga min gida ba.
Akan me?
Ita ce, to ga ta nan, ita ce ta yaudara min ya. Ba ta shiga min gida.
Malam Liman.
Na'am, Nadiya.
Ba na musun cewa rayuwata ba abar sha'awa ba ce. Amma ƙawance na da Amatalla abin sha'awa ne. Ba ni na shiga cikin rayuwa Amatalla ba. Amatalla ce ta shiga rayuwata don ta canza ni. Kuma wallahi ta yi nasara. Malam Hamisu ya haifi Amatalla ne kawai tana zaune a gidansa. Amma bai san wace ce Amatalla ba yanda na santa. Ba wai ni Nadiya ba. Idan duk mutanen garin nan za su canza su zama mutanen banza, Amatalla ba za ta taɓa bin mu akan aikin banza ba. Za ta zaɓi ta hijira akan ta bi ma aikin banza. Idan akwai wata killatacciyar mutuniyar kirki, to wallahi Amatalla ce.
Nadiya, ke ma shiga ciki. Shiga ciki.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatalla.
Karka, karka.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah.
Wannan wani irin al'amari ne? Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wace ce baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka wanke ta.
Kun ji ko? Kun ji maganar da take faɗa ko? Ana cewa ita ta lalata ta. Ni na san ba haka ba ne. Tarayyarsu alkhairi ce.
Kun dai ji yanzu. Ya Allah, Allah ka ji ɗan Amatullah. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ya mata rama.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba shi yasa yawancin masu sa niqab ɗin nan wallahi tsoron su nake ji, saboda wata in ta tafka ma wani abu sai ka ji kamar me.
Abokina kenan. Ya kamata idan abu ya faru irin wannan ku dinga yi wasu daga cikin su uzuri, ba lallai a ce gaba ɗaya sun haɗu sun zama ɗayan ba ai. Kuma ni gaskiya ina yi wa Amatan na kyakkyawan zato har yanzu, da wanda ya yi da wanda bai bai duk ne masa uzuri.
Ba haɗawa ne ba, yawancin su na ce.
Kai, kai, ni ma yarinyar nan ta yarda ni. Allah in aka bani kwangilan nemo 'yar aljanna, ita zan je in nemo. Sai me ni za ga yarinyar nan tana tafiya, ko waiwaye ba ta yi. Tafiya ta take yi a daidai. Ina tausayin fatiran sallah.
Ba gashi ba, yanzu ta janyo abin kunya, ta janyo muku abin kunya, abin da kuke da so ba lallai haka ba ne. Ni in domin nan ku hanya za ta ci mu.
Allah ya shirya.
Allah wallahi.
Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan.
Binta Musa, lafiya dai na ga yau yanayin gidan kamar ana zaman makoki, lafiya?
Baki sani ba?
Me ya faru?
Amatullah ta rasu shekaran jiya. Abinda inda ranka an kai ana faɗa.
Amatullah, me ya same ta? Yaushe? Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka?
Ita ce.
Na shiga uku. Amma anya ita ce?
Shi ne abin da muke tunani kina abin da ya ɗora mana kai sosai ke. Ko da shike Maryam Ibrahim ta tana magana ana gobe da kashe ta. Ta ji tana waya akan cewa a bata 200,000 ka bi ta tuwo.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi haka Maryam ta ce.
To za ta mata ƙarya ne, ku dai rayuwar nan kawai ku ga mutum.
Ta, masu zuwa sai su taso, ga mota nan ya ƙara su.
Amatullah sai haƙuri, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah baiwar Allah,
Lafiya lafiya, alhamdulillah. Albada albada. Allah ya saka.
Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah.
Gaskiya bai kamata a kalli Amatallahi a haka ba. Na tabbata akwai rudani a idanuwan mutane da suke yi mata wani irin kallo a cikin labarin mutuwarta. Wanda kuma idan aka zo batun addini ba wacce ake tunawa sai Amatallahi. Gaskiya wannan abin bai yi ba. Wato mun yi waya da ita kwana 2 da suka wuce kafin rasuwarta. Nake ce mata na yi aure, ta zo ta ɗora wa matata karatu. Sai take ce min nawa zan biya ta. Sai na ce to ki zo gida sai mu yi magana. Sai ta ce a'a, zuwa ba matsala ba ne ba, kawai dai mu yi ciniki. Na ce to nawa zan baki? Sai ta ce zan bata 250,000. Da ƙarfin gwiwarta, serious sosai. Sai nake cewa da ita, a yaushe kika koyi barazana haka? Sai ta kyalkyale min da dariya. A taƙaice dai ta min alƙawarin cewar za ta zo ta koya wa matata karatu. Ashe dai Allah bai yi ba.
Dama da ita kuka yi wannan wayar da kai?
Kamar ya dama ta gaya maka ne?
Ai wannan wayar da kake magana a kai ita aka gaya wa baba an ji Amatan lafiya wadda baba ya ɗauka a matsayin tana yin magana da wani za ta kai masa kanta kyautar, shi kuma zai ba ta 250,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya share fagen da sanadin mutuwar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka aka ɗauka? Kaga kira min baban.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah. Baruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah. Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar.
Na ƙarya ne.
Kai, amma Amatullah ba ta kyauta mana ba.
Ina ga fa na san wanda ya kashe Amatullah.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai da gaske na san wanda. Ni fa rabon da na kalli bal na manta wallahi. Wa yanzu kaka yana madari ne?
A wanda kaka ya rage da tafiya. Kai ma kwana biyu kalli ballin ba kenan dai haka ne.
Wallahi tun kaka yana madari. Ana ɗauka yanzu yana buga.
Na Kaka yanzu ai bar tafi ba ai sanan masa ne ma can abin nan.
Yana ina ne yanzu?
Baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Me haka?
Wai dama akwai irin wannan product ɗin a gidanku haka?
A'a, ba a gidanmu ba ce. Nan take shiga da ta yi duk uzurinta.
Eh.
Ga islamiyyar su can wajen.
To ya za a yi ni fa ina ciki ba.
A wala wannan ba irin taku ba ce wallahi, ba ka ganta da niqab ɗinta ba.
Kai kana da problem, akwai wata mace da tafi ƙarfin namiji ne? Duk wannan niqab ɗin da kake gani cire shi muke ma ajiye a gefe ba.
Baka da kyau kenan.
Magana kyau. To naji in dai haka ne ka haɗa ni da ita, ni kuma zan baka mamaki.
Za ka bani mamaki ko zan baka mamaki?
Ni nake gaya maka wannan, ni nake gaya maka mutumina.
To ai shi kenan. Amatullah, wannan abokina ne, sunan shi Kamal, ɗan Zaria ne. Ran nan da ya ganki ya matsa mu wai lallai sai na haɗa shi da ke. Ni kuma ba yadda na iya, amma na gaya masa zai iya yiwuwa fa an ba da ke. Ya ce lallai lallai sai na haɗa shi da ke. To Allah ya sa dai ranki ba zai ɓaci.
Haba yaya, me ya ɓacin rai? Ba dai ka yarda da tarbiyyar shi ba?
Anyway, gashi nan dai zan bar ku. Kamal, Allah ya bada sa'a.
Wai irin dole sai ya haɗa ni ɗin nan.
Da zan haɗa ku zan kawo ka wajenta ne? Eh?
To shi ne.
Ba zan kawo ka wajenta ba, ko? To, Kamal, ga ka ga Amatullah. Yanzu dai zan bar ku. Allah ya bada sa'a.
To shi kenan abokiya, sai na shigo din. Amatullah. Ya aka yi? Kunya ta kike ji shine ke tare rufe idanu haka? Kin san fa irin ku fa. Ko? Ya kamata dai ki bani dama.
Wai me kake gaya mata ne ya kuka daɗe haka?
To mutumina, ko me zan gaya mata ta ji daɗi, ai shi zan faɗa mata. Ka san fa kowace mace fa da irin abin da take so. Eh mana.
To ita me ta gaya ma?
Eh to, ta ɗan tsaya dai tana min wasu maganganu, nake gaya mata cewa ni mutum ne mai son kaina. Kuma wannan dalilin nake roƙon Allah kada ya hana ni ita. Sai take gaya min cewa to me dalilin nawa? Sai nake gaya mata ni mutum ne mai son kaina kuma ina tsoron kada Allah ya hana ni ita saboda wannan dalilin. Sai muke magana da ita take gaya min me son kai. Sai nake gaya mata cewa ke mace ce mai kamun kai da kuma addini. Hakan ne ya jawo hankali na a gare ki. Duk da cewa ni ɗan swags ne, amma hakan bai hana ki damar cewa kin saurare ni ba. Kuma kin ga ya kamata a ce ke ce za ki ladabtar da ni. To ta wannan hanyar na samu ne nasara har kaga mun daɗe.
Gaskiya mutumi na kayi nisa wallahi.
To ya zan tsaya kusa? Bacin na nazarci mata sosai. Ai duk abin da ka lura mace tana da shi, to kai ka nuna mata baka da shi, sai a zauna lafiya.
Haka ne, haka ne baƙinka.
To yanzu ina maka ne?
Mu je mu ci abinci.
Akwai kuɗi a jikinka ne? Wato abokina, adashin da na zuba fa ya kamata in ɗauke shi akan yarinyar.
Ban gane ba.
Ai gobe zan sheke aya da ita.
Matsala ta da kai ɗaya, kana rayuwa a cikin mafarki.
Kai ne kake ganin mafarki, ka bani nan da zuwa anjima ka gani.
Zan baka mamaki.
An jima fa kace.
Ƙwarai ma da gaskiya. Kana mamaki ne?
Allah ya kai mu.
Amin amin.
Bayan mun gama cin abinci, sai muka zo gida ya ajiye ni. Bayan kamar awa 2 sai ya kira ni a waya. Sai yake gaya mun ga yarinyar nan za ta zo wajensa hotel ta same shi. Sai na ce ƙarya ne. Sai ya rantse mun da Allah. Duk yadda ake ciki ma in ya fito zai gaya mun. Bayan awa 1 da ɗan wani abu, sai na ji shi a ƙofar gidanmu, na ji hon ɗin motarsa.
Ah, mutum ya kai?
Da aka ne.
Wala lafiya lau.
Wai kana nufin har ka wuce wajen ne?
Na wuce wuri, kai wannan yarinya tsinan yarinya ce ba.
Ban gane ba.
Ha ba yarinya sai ka ce dutse kai ta haɗa ta da Allah. Har durƙusa ƙasa na ina ba ta haƙuri, duk abin da na zo mata da shi sai ta kawo min aya ko hadisi.
To amma dai ka kai ta gida, dan kar ka ce za ka bata kuɗin a daidaita sahu dan ta hana ka.
In kai ta gida? Ha ba, tun kuɗe ta ma na can gefe ni na fito ma na tafiya ta ta faɗi a jikin bango.
Kai gaskiya amma dai baka da kirki wallahi.
To ni baka ga abin da ta yi min ba?
To yanzu ai zaka ji kunyar ƙara haɗa ido da ita.
Kunyar haɗa ido da ita? To ni me zai ƙara ma haɗa ni da ita? Ok, dariya na baka go?
To kuka zan ma?
To ba damuwa. Ni kaga daga nan ma fa wucewa zan yi ma fa. Kuɗin asarar ɗakin ma da ni Allah ya isa kawai.
Kenan. Bacci nake ma ka taso Sai mun yi waya kawai.
To ya zami ne sai mun yi magana? Anya mutumina ba kai ka zuga yarinyar nan ba ma kuwa.
Oho maka, ni da ne gaba. Lokacin da na samu labarin mutuwar, abin ya ɗaga mun hankali. Sai na fara sake-saken yadda zan yi. Sai na yi tunanin in saka 'yan sanda su je su kama shi ne ko kuwa. Sai na ga idan na yi haka, duk da dai ya gaya mun ba da gangan ta mutu ba, tun kuɗe ta ɗin da ya yi ne ta faɗi ta bugu ta mutu. Amma duk da haka sai ni tunanin niyya za a yi na fita. Duk da na san cewar bai san da wannan abun ba, tunda shi yana Zaria. Ɗazu sai nake samun labarin a rediyo. Hankalina ya tashi, sai na kasa jurewa. Yadda Amatalla take taka tsantsan da rayuwarta, a ce ta mutu da wannan baƙin fentin, ba zan ji daɗi ba. Ɗazu muna zaune a ƙofar gidan su Munzali, sai ga wasu ɗalibai 'yan makarantar su Amatalla sun zo wucewa da niƙab. Sai yaran da suke wasa a kusa da mu suke musu waƙa suna tsokanar su, suna cewa niƙab ɗin na ƙarya ne. Sai ɗaya daga cikinsu take cewa, kun ga abin da Amatalla ta jawo mana ko? A lokacin da ta faɗi haka, sai hankalina ya ƙara tashi. Sai na ji a raina ba zan iya barin Amatullahi ta tafi da wannan abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gaskiya baka kyauta ba, da har ka ɗauki ƙanwarka ka haɗa ta da wanda ka san cewar manufarsa ba mai kyau ba ce.
Wallahi na san ba zai taɓa samun abin da yake nema a gurinta ba ne.
To kai in ban da ma abinka, yaya za ka bar mutum ha kawai ya zo ya ci bilis ya tafi ko dan abokinka ne?
Ba batun abota ba ne, batun makomata ne. A baya na sanar da abin da ya faru, amma a yanzu ba na batun makomata. Gara ko meye a mun akan in bar Amatullahi a kallon da mutane suke mata.
Kunga, abin da ya kamata mu tashi za mu mu je 'yar akwa mu sanar da jami'an da suke wannan binciken wannan labarin, ko ba haka ba?
Wannan zancen naka shine kawai ita ce mafita. Ku tashi mu tashi. Tashi tashi tashi.
Dankali. Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi. Yanzu dama ka san wannan magana amma ka ɓoye har tsawon wannan kwanakin?
Ai na riga na gaya maka dalili na.
Dalilin ka na banza, dalilin ka na wafi. Wannan dalili ne? To bari ka ji. Wallahi sai mun caje ka. Dole kai ma mu riƙe ka a matsayin wanda ya ɓoye mai laifi.
Yallaɓai, koma me za a yi mun sai dai a yi mun. In dai hasken Amatullah zai dawo a idon mutane.
Ah! To shikenan, yanzu a gurguje za mu tura Zaria Za mu tura maza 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 a kamo shi, a kawo shi yau yau ɗin nan.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala.
Ni na san cewa Amatullahi ba za ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Kuma na san cewa Allah zai wanke baiwarsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.
Amatullah mai ilimi, Amatullah mai addini, Amatullah.
Na shiga uban ta ganna gidan na, ai akwai matsala.
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba. Ki shiru dan Allah tsaya.
Sau da yawa da yawa yawan mafiya yawan masu yawan ma'aurata sun fi nuna yawarsu wajen killace matayensu a komar da ta dace da su.
Munafuka, Allah ya tona asirinki. Ashe mutuniyar banza ce ki. Na sake ki, sakin masaki uku.
Sabuwa.
Da zarar ta yi tsiri, ambaliya take ta turmushe mai wasa da komarsa.
Hajiya ne aka kai asibiti, shine ya zo ya faɗa min.
Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matarka.
Shedan ɗin da ke kan sai na sauke.
Duk ma matakin mai mijina zai ɗauka ya ɗauka.
Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa.
To kai yanzu in babu wani abu, me ya kawo irin wannan shakuwar?
Ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za.
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma
Wajen faɗa a baka sun yi kamanceceniya da junansu, wajen kallo ne kawai idanuwa suke iya bambanta gari da gari a gaban mai gari. Rayuwa Sirri ce, haka sunan shirin yake.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halin ka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na jika ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, auren mu da an daura, yau zaunawa ibadar mu mu fara, yau godewa ga Allah tabara, ku yi mana kana masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Rayuwa Sirri ce.
Ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin mu?
Yanzu a ce ya zo ya kama mu a nan, ya sa ka yi?
A lokacin zaki san wane ne ni. Duk wani abu da ya saki yayi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Wato iya shege naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai, su ma yanzu su tsira hannunki ba.
Me yasa kake zargi na ne?
Yar Agadas Global Investment Limited su ne suka daka suka tankaɗe suka ba ku zallan garin. Rayuwa Sirri ce.
Idan kika yi auren, wannan harkar kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Munafuka. Kin ɗauka ban san abin da ake ciki ba?
Rayuwa Sirri ce. Ba da umarni Shak Isa Alolo.